Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu albarka da inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wannan shiri da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Yan uwa masu albarka, idan ba ku manta ba, muna magana akan ni'ima gagaruma da Allah tabaraka ta'ala yi mana a ƙasashenmu, ita ce ni'ima ta kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ni'iman zaman lafiya ni'ima ce babba da ta cancanci godiya a wurinmu. Ka wayi gari kana cikin ni'ima, baka cikin jin tsoron wani abu da zai tashi hankalinka. Ba a yaƙi a ƙasanku, ƙila ma baka taɓa jin ƙaran bindiga ma in ba a TV ba, baka taɓa jin ƙaran bom ba in ba a TV ba. Ka gode ma Allah. Ba zai yiwu ka rayu shuru ba a jarrabe ka da wani abu ba, ba jarrabe ka da abin da zai ɓata maka rai ba ko ya yake. Amma in dai kana cikin kwanciyar hankali, to haƙiƙa Ubangiji tabaraka wa ta'ala lallai ya yi maka wato kyauta babba. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, lokacin da ya zo Makka, lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya mishi umarni da ya gina ɗakin Allah mai alfarma, ɗakin Ka'aba, lokacin da mutanen Makka gaba ɗaya ba su wuce mutanen da za a ƙirga su da yatsu ba, lokacin da Annabi Ibrahim ya zo yana gina ɗakin Allah Ka'aba, abin da ya fara yana gina ɗakin Ka'aba saboda tsabar mahimmancin kwanciyar hankali da zaman lafiya, sai yake cewa yadda Allah ke ba mu labari a cikin Qur'ani, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha al-balada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Allah ya ce wa idh qala Ibrahim, ku tuna yayin da Annabi Ibrahim yake addu'a, yake roƙon Allah, yake cewa rabbi, ya Ubangiji, ij'al hadha al-balada aminan, ya Allah ka sanya wannan garin, garin Makka, ka sanya shi gari ne amintacce, ka sanya shi garin da ba a yaƙi, ka sanya shi garin da ba a kawo mishi hari, ko an kawo mishi hari Allah tabaraka ta'ala ke kare ma garin. Kamar yadda Abraha al-Habashi lokacin da ya gina wurin bauta a ƙasar Yaman, yana kishi da Ka'aba, ya gina wurin bauta a ƙasar Yaman saboda ya ga mutane na zuwa Ka'aba su yi bauta, to me yasa shi ba za a rinka zuwa ƙasar shi ana bauta ba? Ya gina wani wurin bauta a ƙasar Yaman ya ce mutane su rinka zuwa, suka ki zuwa. Sai ce to wannan bakin ɗakin me a cikin shi, in mun je muka rushe shi sai mu ga inda za su rinka zuwa. Ya taho da giwaye yana son su ya rushe ɗakin Allah. Ya zo yana zuwa sai ya haɗu da tumakin Abu Talib, sai ya ƙwace mishi tumaki tukunna, kafin komi ma ya ƙwace mishi tumaki ya tattara su. Sai Abu Talib ya sanya a yi mishi wasaɗa a karɓo mishi tumakin shi. Sai Abraha al-Habashi ya tsaya yana mamaki, kalli wannan mutumin, ɗakin su da suke bauta wanda suke fi girmama shi akan komi, na zo zan rushe, bai damu ba, shi ta tumakin shi yake yi. Sai aka yi mishi magana ya ce a'a, inna lil baiti rabban yahmi, tumaki tumaki na ne, ni na mallake su saboda aka bani abuna, amma ɗaki kuwa ba nawa ba ne. Ɗakin nan yana da ubangijin shi, wanda kuma ubangijin ya ɗauki gabaran kare ɗakin shi. Saboda Annabi Ibrahim ya yi addu'a tun lokacin da zai gina ɗakin, tun lokacin da zai gina ɗakin, ma dama wannan ɗakin a garin Makka yake, sai ya ma garin gaba ɗaya addu'a. Ya ce rabbi ij'al hadha al-balada aminan, ya Allah ka sanya wannan garin ya zama amintaccen gari.
Da ba a yaƙi. Wa junubni wa baniya an na'budal asnam. Ya Ubangiji, ka kare ni, ni da 'ya'yana daga bautan gumaka. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Ya Ubangiji, kaga gumaka sun batar da mutane da yawa a cikin mutane. Faman tabi'ani fa innahu minni. A cikin 'ya'yana ko zuriyata, wanda ya bi addinin da na kawo, ya bi tafarkina, lallai muna tare. Man asani, wanda kuma ya saba mu, ya saba mu tafarkin da na zo da shi, ya ce fa innaka ghafurur rahim. Allah kai mai karɓan gafara ne, mai suturta bayi ne, ko mai tausayi ne. Kaga annabawan Allah da tausayi, wanda suka bi su suna fata su kasance tare da su cikin alkhairi da aljanna. Wanda kuma suka saba fa, su ɗin ma ana neman musu gafara, Allah ya yafe musu. Wannan shine tafarkin annabawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da musayin mu annabawan Allah, Annabi Ibrahim da sauran annabawan Allah, da Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, da sabon Annabi alaihi salatu wasalam, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu su alƙiyama. Duk da aikin mu ba za a kwatanta su shi da aikin su ba, amma in ka so mutum, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tashe ka tare da su. Allah ya tashe mu tare da su. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.